Yana cewa kana mazhabuhu mazhab ahli al-haqq wa bid'a. Mazhabin Malik mazhabin mutanen gaskiya ne wanda yake babu biɗa a ciki. Mun san kuma yadda biɗa take, kamar yadda manzo Allah alaihi salatu wassalam aka rawaito, ya ce wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu bid'atin dalalah. Yace sharrin al'amura su ne wanda za su bijiro bayan shi, sannan kuma kowace biɗa ɓata ce. Saboda haka wanda yake so ya bauta wa Allah akan mazhab na magabata wanda ke babu biɗa a ciki, to ga shi wannan mazhab na Imam Malik bin Anas, Allah ya ba mu ikon riko da shi. To har yanzu dai muna magana game da wakilci a wurin sake aure. Mun tsaya ya ce wa fi ja'ali in shi'iti aw idza kanakaha. Sai mun ɗan koma baya kaɗan. Ya ce wa raja'a Malikun ila liqa'ihima bi yadiha bil mutlaq ma lam tuqaf aw tuqa. Malik yana da wata fatawa. Da yi hukunci. In ba ta yi hukunci ba, har magana ta rabu, aka shiga wani labari, ko ba aka bar wuri, to wannan zaɓi ko wannan mallakar wurin Malik ta faɗi. Shi ne ra'ayinsa na farko. Shi ne aka ce wa raja'a Malik ila liqa'ihima, amma daga baya Malik sai ya nazari, sai ya dawo cewa
Ka ko shekarar da malam naka ba ta da muhimmancin da malam yake da shi.
duk mutumin da ya ba matar shi zaɓi ko ya mallaka mata igiyar sakinta a hannunsa, to ya dawo ila liqa'ihima, su biyun nan, wato zaɓin da mallakan, biyadiha, suna nan a hannunta, bil mutlaq, in ya ce na mallaka miki ko na baki zaɓi ba tare da ƙaidi ba, ba tare da Allah shi da wuri ba ko zamani ko wani abu, ma lam tuqa aw tuqa, matuƙar matan nan ba a kai ta a gaban alƙali ya tsayar da ita. In an kai ta gaban alƙali ya tsayar da ita, ya ce to dole ki zaɓa ɗayan biyu: ko ki sake kanki, ko ki zaɓi zama da mijinki, ko ni alƙali in ƙasar da wannan zaɓi ko wannan mallaka ya koma wurin wa? Ya koma wurin ki. Shi ne ya tsayar da ita. Au tuka, ko bayan ya mallaka mata ko ya mata zaɓi kuma sai can kuma wani abu ya kai da ya take ta. Takin nan da ya nata ya zama taki ne wanda da kanta ta bayar da kanta, tana mai yarda, ba tilastawa ba. To wannan takin da ya mata ya nuna wannan zaɓi da ya ba ta ya faɗi. To yadda Malik ya koma irin wannan hukunci kamata ciki, domin wanda ya ba mace zaɓi ko ya mallaka mata Hatta tuqafu aw tuqa, har sai an tsayar da ita alƙali ko sai an take ta. Ina za a sa? Ina. To akwai taraddud. In kaga taraddud, ba a samu nassi daga magabata ba, sai malaman bayan su yi ijtihadi, kuma sun yi ijtihadi dan adalcin mazhab, adalcinta za ta ce maka wannan hukunci ba da taraddudul mutaakhirin ne, ba na farko ba ne. Shi yasa mazhaban tsare ta. In kaga Malik ya ce ma ra'aituhu inda salaf, ban ga salaf suna yi ba, shi Malik bai ɗauki kanshi mina salaf ba, yana nufi tabi'ai da su ne salaf, amma darajar su tabi'ai ba salaf ba ne. Salaf shine tabi'ai da sahabbai. Akan wannan aikin su ya gina mazhab innan gaba ɗayan shi. Kuma in abun ijtihadi ne, kamar yadda Ibn Abi Zaid ya ce wastikhraj mastanbato, abinda suka yi istinbati suka fitar da hukunci ya fi cancanta mu bi akan mu wanda za mu yi namu. Illa idza kan, sai dai wani abu ya bayyana wanda yake ya saba ma zamani ya fitar da shi, ba wai hankali da nassi ba. To akwai taraddudi. Kama idza kanat ga'ibatan wa balaghaha, shi ma wannan hukuncin kaman akwai taraddudi a cikin ci. Idza kanat ga'ibatan fa balagaha, ba ta nan lokacin da mijinta ya bata wannan khiyar din ko ya bata tamlik din, sai daga baya aka bata labarin cewa ga mijinki fa ya mallaka miki wannan abun, shin a nan take da ya zo mata za ta yanke hukunci ko tana da tarayyuf, tana da lokaci akan mazhabin Malik, ko ba ta da lokaci akan mazhab Ibn Qasim? To shine wannan taraddudi har yanzu akai. Wa in ayyana amran ta'ayyana, amma in miji ya ayyana wani al'amari, misali ya ba da lokaci ko ya ba da wuri, to wannan ya ayyana a cikin wannan zaɓi da ya bata ko mallaka. Wa in qala ikhtartu nafsi wa zawji aw bil aksi fal hukmu lil mutaqaddim. Aw in mace aka bata zaɓi, da aka bata zaɓi sai ta ce ikhtartu nafsi wa zawji, miji ya ba mace zaɓi, amruki biyadiki, al'amarin na hannunki, sai ta ce na zaɓi kaina da kuma mijina. Wa bil aksi, ko ta ce na zaɓi mijina da kaina, to shi ne ce fal hukumu lil mutaqaddim, wanda ta fara faɗan nan da shi za a yi hukunci.
In ta fara da kanta
In ta fara cewa na zaɓi kaina da mijina, to kenan ta rabu, tunda ta fara zaɓen wa kanta. Amma ta ce na zaɓi mijina da kaina, sai a ce ta zaɓi mijin, kenan za ta zauna da miji.
Wancan ta'ayini
Eh, bi makanin au zaman.
Wancan ta'ayini da ta yi kafin
Ta'ayyana.
Inda ta ce, inda aka ce na ayyana miki, na baki zaɓi nan da wata guda. Idan wata gudan ya wuce da kwana guda.
Za mu zo kan shi yanzu nan.
Ya?
Za mu zo kan shi. To wahuma, to wayannan al'amuran guda biyu, kun san abubuwa guda uku ne. Akwai taukil, wakkalawa. Tuntuni mun yi shi cewa in mutum ya wakkala ma mace, na wakkala miki igiya aure ki, na wakkala miki, ke wakiliya ce, to a kowane lokaci zaka ce na ƙwace. In ka ba ta zaɓi, Ko ka mallaka mata, ba wai wakiliyarka ba. To wannan zaɓi da mallaka mata, ya ce wa fit tanjizi li ta'liqihima bi munajjiz wa ghairihi ka talaqi. Kun san a saki, in mutum ya rataya allaka sakin shi da wani abu sai abun ya faru, ta saku ko? To kuma ta'aliq iri biyu ne. Ana iya yi da amr mustaqbal mumtani, abu wanda yake nan gaba ne zai zo amma kuma yana da wahalan aukuwa, kamar me? Fa illa masta sama, in kin shafi sama, aw sharibtul bahar, ko kika sha ruwan teku duka, aw muhtamalun ghairu ghalib, ko wani abu ne yana iya yiwuwa amma ba rinjaya sa ya faru ba, kame ka in qadima Zaid, ka ce ma mace kin sauko in Zaid ya zo, ta saku. To kamar yadda yake a saki, to haka yake a zaɓi, haka yake a mallakawa. Duk abin da ake allaka saki da shi haka yake a zaɓi da takhyir. To kun san a saki, in mutum ya allaka abu da abu mustaqbal mumtani, kamar ya ce anti taliq in sharibti ma al-bahar, ke sakakka ce in kin sha ruwan teku, wanda yake bai ba ta iya shanye ruwan teku, ko in ta shanye ruwan teku ba ta iya yi ko? To a talaq nan take ta saku.
Tunda ba za ta iya shanyewa ba.
Tunda ba za ta iya ba, saboda ka sai a cire sharaɗin da ba za a iya ba, mustaqbal mumtani ba zai yi ba. Ko ka ce in ta shafi sama, tunda ba wa anna lamasna as-samaa fa wajadnaha muli'at harasan shadida wa shuwa. To dan adam zai iya lamasin sama? To wanda ya abu da abu mustahil sai a ce nan sake ta saku. To haka ma wanda ya sake koko ya ba matar shi zaɓi ko ya mallaka mata igiya aurenta, sai ya rataye wannan zaɓin da tamlik ɗin da wani abu wanda bai yiwuwa, nan take ta saku. A tana da zaɓi kai. Kattalaqi. Walau allaqahuma bi maghibihi shahran faqadima wa lam ta'lam wa tazawwajat fakal waliyain. Mutum ne ya rataya ɗaya daga cikin wayannan biyun, zaɓi ko mallakan aure, bi maghibihi shahran, ce mata in na yi wata ɗaya ban dawo ba, na baki zaɓi, ki zaɓi kanki ko auren. In zaɓi ne, kun san ba'ini ne. In mallaka ne, ya danganta daga abin da ya mallaka mata, igiya ɗaya ne ko biyu ko uku. To dai mallaka mata ɗin nan, ya ce sai ya bi maghibihi shahran faƙadima, ce mata bayan wata ɗaya in ban dawo ba, to na mallaka miki kaza, ko na baki zaɓi tsakaninki da aure na. Faƙadima, sai mijin ya dawo kafin wata ɗaya ya ƙare. Walam ta'lam, ita kuma bata san cewa ya dawo ba, bata san ya dawo ba. Saboda haka sai ta sake kanta, tunda ya ce shahar ko, ita kuma wurinta wata ɗaya ya cika, sai ta sake kanta. Ko da zaɓi wanda ke ba'ini ne, in ta zaɓi kanta shi kenan ba'ini. In kuma mallaka ne ta sake kanta, in ɗaya ne to akwai sauran saki biyu. To in dai ba'ini ne ta zaɓi kanta, bayan ta zaɓi kanta nan kuma da ta ƙara idda, sai ta je ta yi aure akan ta sake mijinta, sai ta je ta aure Wani namiji. Shi ko mijin nan da ya dawo bai gaya mata ya dawo ba. Sai daga baya sai ya ji, ah, wannan matan nan fa har ta je ta yi aure. To shi ne aka ce fakal waliyai ne, fakal waliyai ne, hukuncin daidai ne kamar mata ce tana da waliyai guda biyu, suka aura mata aure a lokuta daban-daban. In na farkon da ya sadu da ita matar shi ce, ba ta na biyun ba, ko?
Eh, haka ne.
To wannan mata ɗin nan da mijinta ya zo ya same ta ta yi wani aure, sai kai ƙara wurin alƙali, ya ce na ce mata na rataya wannan zaɓin nan da na bata, na rataya shi ne da cewa wata ɗaya, kuma na dawo kafin wata ɗayan, ba ta sani ba ne. Sai a ce to wannan mijin biyun nan da ta aura sun sadu? In sun sadu sai a ce to matar shi ce Na biyu.
Na biyu.
In ba su sadu ba sai a ce to sai ta koma wurin wa? Mijin farko. Sai ta koma wurin mijin farko in ba su sadu ba. Eh.
Let's say an ɗaura auren ne yau, misali, da daddare sai matar ta tare. Ta tare sai ga shi wannan tsohon mijin ya zo.
Ta tare kace da an kulle ƙofa, an sa sitar, an kulle shi kenan. Sun yi ba su yi ba, ta yi an yi. To ai abin da ya fi mamaki shine da ya ce wa mafhum, da ya ce wa illam ta'lam, ina ne wurin sharhin? Akwai cikin sharhi. Kun ga layi na ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, na biyar ko? Na biyar, kun ga layi?
Na huɗu ne, wa hukumu zafi waliyai.
A'a, shi ne ce fahiya lahu wa illa fahiya lil awwal. Kun ga wurin? Wa mafhum wa lam ta'lam annaha in alimat bi qudumihi qabla faragh ash-shahr wa talaqat nafsaha wa tazawwajat fala takunu lith-thani wa huwa kadhalika ittifaqan. Ba ita ba, ai bata san ya zo ba ko? Sai ta sake kanta ko? Kuma ta je ta auriwa.
Wani namiji.
In namijin nan ya sadu da ita, ta koma tashi. In bai sadu da ita ba, tana nan matarwa Na farko.
Na farko.
To da ya ce in ba ta sani ba, me mafhumin shi? In ta sani fa cewa ya zo ya laɓe wani wuri ya ƙi zuwa. Kun san maza da makirci ko? Ya ba ta sharaɗi, zai yana da wata matan ko yana neman wata, ya laɓe. Amma in ta san ya dawo, sannan kuma ta sake wani auren, sannan kuma wannan mijinta ta aura ya sadu da ita ko? To har yanzu matan mutumin wane? Na farko ittifaqan.
Hukuncin takin da wannan nabi ne mata matar tana sane.
Ta yi zina.
Akramakallahu.
Ta yi zina. Eh.
A nan akramakallahu, saboda tana son wannan sabon mijin, ba su riga sun sadu ba. Sai ta ce sun sadu.
Tana son sabon miji.
Tana son sabon mijin.
A'a, to shi mijin nan sai ya kawo bayyana. Bayyana sai an kawo mata biyu alal akal sun ce eh, mun yi zafaf, mun kai ta, mun wanke ta, mun sa ta ɗaki. Ai ba haka kawai da magana ba.
Na.
Sai da bayyana.
Na.
Eh. A ba za mata hadi ba. Dan shubha.
Ni nan malam karatun baya ɗin nan.
Eh.
Ta'ayini ɗin nan da muka ɗan wuce ba. To a ƙara yin bayani.
Ka duba sharhin.
Eh, mutum ne ya ce ma matar shi ya ba ta zaɓi nan da wata guda.
Eh.
Kaga ya yi ta'ayinin lokaci.
Eh.
To sai lokacin wata gudan ya wuce, Ba wannan rashin zaɓin nan da ta rashin hukuncin da ta yi ba.
To duba sharhin, duba sharhin.
To ta'ayini.
Ya ce wa in ayyana zawju litakhayyiri aw tamliki amran, ko ya ayyana al'amari ka an yuqayyidu ikhtiyariha bi zamanin aw makanin, ko ya qayyada shi da wani lokaci ko wani zamani ta ayyana, to wannan zamanin ko lokacin ya ayyanu. Fa idan qada ma ayyanahu, in wannan abun da ya ayyana ya wuce, saqata haqqaha, sahaqaha, haƙƙinta ya faɗi. To fa kawaliyai ne ko wa bi hudurihi wa lam ta'lam fa hiya ala khiyariha. Wa bi hudurihi, in kuma wanda aka ba wato ina ne wurin yake, wa bi hudurihi ay ala qudumi ghaibin ghairihi min safarihi biyan qalala, in mutum ya ce ma matar shi in hadara fulan, in wane ya zo min safarihi, daga zuwan shi, daga tafiyar shi, fa amruki biyadiki, ya rataya al'amarinta da zuwan wane. In wane ya zo daga tafiyar shi, al'amari biyadiki, aw tamlikan ko takhyiran aw tamlikan, wa hadara fulan, kuma wannan ya zo min safari daga tafiyar shi, kamar yadda shi miji ya allaka, walam ta'lam bi hudurihi, kuma bata san cewa shi wannan da aka rataya ba ya zo, fa hiya ala khiyariha, to tana nan akan zaɓin ta fi talaq wa adamihi, za ta iya sake kanta kuma za ta iya barin kanta. Mata alimat bi hudurihi, duk lokacin da ta san ya zo, fala khiyar hina ta'lam, zaɓin ta yana na hasi ta sani. Wa utubira at-tanjizu qabla bulughiha wa hal in mayyazat aw mata tuta qawlani. Yarinya ce mutum ya aura wadda yake ma bata balaga ba, amma kuma ana iya itibarin zaɓin da ta yi. Mutum ya auri yarinya kafin ta balaga, sai ya ba ta zaɓi, in ta zaɓi kanta to ana iya ƙabla bulogi ha, kafin ta balaga ana iya karɓan aiwatar da abun da ta yi. Amma akwai tambaya nan, wahal il mayyaza, shin wai sai ta zama mu mayyaza, ba kawai karamar yarinya ba, yan shekara 5 ma da san me ba san ma me aure balle saki, au mata tuta, koko sai lokacin da ta kai lokacin da za a iya takin ta? Aula ne, akwai magana biyu a babin auren yarinya bata balaga ba. Dole a sake muraja'a, a sake muraja'an wannan al'amari bainan fuqaha. Ba kuma wani abu ne ya kawo a sake muraja'a ba, zamani ne. Manzo Allah alaihi salatu wassalam yana da kwaɗayin sadar da alheri zuwa ga al'ummar shi, har yayi ijtihadin cewa in mace na da ciki ko in mace na shayarwa murja, to sai kuma miji ya sadu da ita ta ɗauki wani ciki, ga shayarwa kuma ga ciki, ko zai cutar da wa ɗaya yaron, ɗayan yaron, ko dai na ciki ko na waje. Sai manzo ya ƙoƙari ya ce na yi yunƙuri, laƙad hamamtu an anhaakum an ghila, na yi ƙoƙari, na yi yunƙurin in kusan haramta muku, in hana ku, in mace tana shayarwa to ka aje mata. Amma ya ce sai ya duba Romawa da mutanen Furs, matansu suna shayarwa kuma mazajen na zuwa musu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa zuwa, bai taɓa fita daga Jaziratul Arab ba, iyakan asira Sham kawai taɓa shiga yana yaro kafin nubuwa. Amma lokacin annabci bai taɓa shiga ko Sham bai je ba, Falastin bai je ba, Al-Iraq bai je ba, bai je Iran, Farisa ba, bai sani ba, wa Rum bai taɓa shiga ƙasashen Romawa ba.
Da ya ce da ya duba Farisa da Rom kenan, ya tambaya ne aka bashi me? Aka bashi labari cewa suna yi, bai cutar da su. Misali, zai yi tambaya Salman Farisi, yaya kuke a can mata, in mace tana shayarwa ya mijinta yana guje mata? Sai ce a wurin mu haka za, domin ya sani ko. Suhaib ar-Rumi zai yi tambayin shi, ya gaya mishi, sai ya gane cewa baya cutarwa, sai ya ce to faghilu, kuma ku yi. Wanda ya tabbatar da duk abin da zai cutar da al'umman Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko menene in zai cutar da al'umma, annabi yana kwaɗayin kada wannan cuta ya me ya same shi. Inda kuma duk abin da ke alheri ne yana ƙoƙarin ya jawo shi zuwa ga al'ummar Muhammad. Wannan ƙa'ida ce tabbatacciya. Saboda haka daga baya in an zo an gane wani abu wanda malamanmu suna gani sun yi istinbaɗin shi mina sunna, sai aka zo aka same shi yana da matsala. Ainihin bin sunnan shi ne a cire wannan hukuncin iyakan gwargwadon cutarwar shi, shi ne sunnan. Ba za a ce a'a dan ana yi da ba za mu yi, ko da annabi ya ce a'a. Shi ne auren yara wanda ba su balaga ba. Kuma Qur'ani ya ce wabtalul yatama hatta idza balagun nikaha fa in anastu minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum. Masu tafsiri nan duka, hadda Malik bin Anas, ya ce in akwai yatimi a samu waliyi da zai riƙe kayan shi da dukiyar shi, amma in ka juya mishi kada zakka ta cinye har sai sun isa nikah, aure. Hatta idza balagu, sai aka gane ashe aure yana da iyakan da ake isa, shine mai haila wurin yarinya da mafalki wurin me, wurin namiji. Ashe aure yana da lokaci, hatta idza balagun nikah. To ina ka samu a yaro? Akwai aya da suke ga wallahi ya isna min al-mahid min nisa'ikum in irtabtum fa iddatuhunna thalathatu ashhurin wallahi lam yahid. Wayannan daga cikin matanku, nisa'ikum, matanku wayanda sun yanke ƙauna daga haila, ya isna min al-mahid, eh, sun yanke ƙauna daga haila. To irin ƙaunan iri-iri ce. Me idda su? Wata nawa? Wata 3, domin sun tsufa ba sa haila. Sai kuma Allah ce wallahi lam yahid, daga mai min nisa'ikum, min nisa'ikum, daga matanku. To sai malamai suna fassara wallahi lam yahid, sai suna fassara shi wallahi la yahid. Akwai farq. In na ce muku lam ya'til mudarris, lam ya'til mudarris da la ya'til mudarris, ma'ana su ɗaya? Na farko me? Akwai ihtimal ne. Na biyu fa babu ko? To wallahi lam ya'is akwai ihtimal su yi haila amma ba su yi haila ba. Mata kenan, ba karamar yarinya da bata balaga ba ta haila. Me yasa? Domin ka aurar da abubuwa da yawa, ka aurar da Qur'ani da ya ce akwai shekarun aure, hatta idza balagu, akwai shekarun aure. To ba abu da ya rage shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure Aisha kamar Hisham yanda ya aure ta tana shekara 6, sannan kuma bai sadu da ita ba sai da ta kai shekara nawa?
Sai da ya kai shekara 9, shi kaɗai ya rage. To shi ma ɗin akwai masu bincike suna cewa bayan sun yi duba adilla abubuwa da yawa, cewa Aisha lokacin da manzo Allah alaihi salatu wassalam ya zo mata tana shekara 15 alal arjah, ba shekara 9 ba, domin shekara 9 ba ta balaga ba. Na ɗaya kenan. Na biyu suna cewa a'a, ita ta yi saurin balaga, domin an ci hatta idza balagu annika. Na uku wanda za su ce to ai zai yi kuma baitun nubuwa, annabi ba irin ku ba ne, domin yakan sumbaci matan shi yana azumi, har Aisha ta ce ba irin ku ba ne, shi sha'awa ba ta jan shi, saboda haka zai yi auren karamar yarinya ta zauna gidan shi ma bai sadu da ita ba har sai lokacin da ta me ta'awilat ta'awilat ta'awilat. Amma yanzu ba shi muke ba. Abin da aka gane shine yarinya ta yi aure, a aura mata yarinya kafin ta balaga, koko daga balaga ta ɗauki ciki, tana samun wani ciwo. Ciwon nan shi ake kiran VVF, vaginal vesicular ko vesiculovaginal fistula. Wannan ciwo in ya kama yarinya, abu kawai ɗaya ne fi shi musiba, shine mutuwa. Mutuwa kaɗai ne ta fi shi musiba, domin mijinta ne farkon da zai gudu, don tana kullum cikin zarni, bai iya zama da ita. In tana ɗaki, ɗakin zarni, ‘yan uwanta masu gudu suke yi.
Mutuwan tsaye. Mutuwan tsaye.
To, domin kwankwason yarinyan bai girma ba, wani lokaci sai Allah ya kaddara shi mijin yana da ƙaton kai, sai ɗan shi ya zo shi ma da ƙaton kai. In ta zo haihuwa, don ƙaton kan da yaron ya gada daga ƙaton kan uban, sai kaga ta yi sati ɗaya tana naƙuda. Duk wannan naƙudan nan da take yi fa, kan nan yana nan ya haɗa naman mafitsararta da ƙashin, ya haɗa ya danne. Saboda haka da ƙyar in ta haihu, wurin nan daman ya mutu, ba jini bai kaiwa, sai kuma bayan ta mutu sai kuma ta fara yoyon fitsari. To akwai cutarwa, akwai cutarwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai tsaya ma nan matan ya ga cewa an kare su daga fadawa cikin wani musiba ba? Shine sunna ko? Na ɗaya kenan. Na biyu, akwai psychological trauma, domin fiƙihun su mazan ne da ke son ƙananan matan. Ba yarinya 'yan shekara 5, shekara 6, 7, 8, 9, 10, in ka tambaye ta kina son a miki aure, ba wadda za ta ce ina so, don ba ta fara sha'awa ba, ba ta fara sha'awa ba. Mijin ne, mu ne fukahan, mu ne muke sha'awan. Saboda haka fiƙihun mu ne, ba fiƙihun su ba. Kun fahimta? Saboda haka yarinya ya karama aka auren mata ƙato, tana da psychological trauma da damuwa. An sa ta cikin wani yanayi har zai sa mata phobia, ba ta son a sadu da ita don ba ta da sha'awan. Amma shi gashi namijin sai ƙoƙarin biya wa kanshi mai yana ji mata ciwo, tana hankuri. Saboda haka Qur'ani da ya ce akwai shekaru sai ta balaga, in ta balaga sha'awa za ta zo, in ta balaga komai Allah ya yi shi lokacin shi ya yi ko? Amma ba ta balaga ba fa.
Akwai matsala.
To ya za a yi a irin zamanin nan mu kuma Allah ya ba da fiƙihu, Allah ya ba da fahimta, Allah ya ba da istiqsa, sannan kuma mu zo mu ce eh ya halatta. Ta yaya? Ba sunna muke bi ba, ko ba mu fahimci sunnar ba, ko ba mu fahimce ta ba. Wani bawan Allah a Makka muna can, yarinyar shi shekara 9, shi ma dai an yi sauƙi ma, yan shekara 9 zai bayar, zai ba wani aure. Na ce mishi ka bari ta kare karatu ta ɗan balaga. Ya ce a'a sunna ce. Bawan Allah nan ya bayar da yarinyar nan, shikenan ba daɗe ba sai gashi an sako ta, mijin ya sake ta. Muka tambaye shi mene, ya ce wallahi sata take mishi, wai ta sace mishi riyal 100, kusan riyal 100 takarda ɗaya ce, lokaci tana da kima, ta sace mishi riyal 100. Na ce aka gane? Ya ce ya ɗaga filo inda take kwana, ya ga filo, ya ga alawa da cingam da kayan ciye na zaki. Ba ta da wayo, ba ta san zaƙi, ba ta san daɗin aure ba, abin da kawai ta sani zaƙin alawa ko? Kuma ka san wannan abun yanzu ya yaɗu a cikinmu, ba za ka sani ba sai ka je ka ga masu VVF. So akwai psychological trauma da yake samun yaran da ba su balaga ba. Duk wanda bai balaga ba aka ce za a aure shi yana cikin wahala. So a bari su balaga ake cewa, su balaga. In kuma ana son mace sosai a bari sai ta kai hatta idza balagun ka fa in anastu minhum rushdan, ku bari sai yarinya ta samu hankalinta, ta bayan balagan ta samu hankalinta, ta balaga a lokacin da mun karanta a nan, in ta kai wannan rushdi uba ma bai da ikon ya ce ya aurar da ita dole. To lokacin ake aurar da yarinya sai ta ji daɗin aure. To me yasa ake so matan su ji daɗin aure? Allah ya ce hunna libasul lakum wa antum. Wo da mutane sun ɗauka mace haka take kawai, ba ta da ita ma buƙatan tufa da sutura, tana da shi, tana da sha'awa. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa mutum in ya je ma iyalin shi ya jira in ya gama nashi, dan maza sun fi riga akan mata ko? To me yasa ake so ya jira? Domin ita mata me? Domin ka zama mata mai tufa na suturta ta ko? Ashe musulunci na son su ma mata a biya musu me? To wannan a biya musu bukatan kuma a yanzu zamanin nan shi zai haramta a yi wa mace kaciya. Ko gane ba? Domin mace da aka yi wa kaciya, anatomy ya nuna ana cire mata wurin abin da ke sa ta samu biyan buƙata da wuri. Kuma shari'a tana son ta biya ne bukatarta. Sai ga wasu hadisai sun nuna ja'iz ne fa, makarama ne, ba wai sunna ba, domin bai tabbata Annabi ya yi wa matan shi Fatima, Ummu Kulsum ba a bi musu ba, ba tabbata kuma ya yi ma matan shi ba. Ya ji dai labarin wata mata min al-ansar tana yi, sai ce amma za ta yi kata zurfafa, ta yi sama sama. To amma dai shari'a ta tabbata cewa hunna libasul lakum antum, cewa su ma suna da buƙatan a suturta sha'awarsu. Mace tana buƙatar sutur sha'awarta, kuma manzo Allah ya ce a jira su har sun biya buƙatansu. To sai aka gane yanzu anatomy, in ka cire mata kai mata wannan kaciya, biyan buƙatan nan ba za ta samu ba. Wasu ba sa samu har abada.
Saboda haka wayannan abubuwa guda biyu yanzu za a yi muraja'an su a fiqihu, shine kuma bin sunna, kuma shine istinbadi, shine kuma na abubuwan zamani wanda yake ya kamata malamai masu fahimtar zamani da abubuwa su fito da shi domin cutarwa da yake yi ga al'umma, shine auren yarinya kafin ta balaga da kuma yi ma mata kaciya. Allah ya shirya da mu.
A mace ta yi kamar 18 malam.
Hmm? Hmm?
Kamar 18 zuwa 20.
18, 20, 21, har 25 duka ta balaga, ta girma, ta ƙoshi.
Wannan jarabawa iblagi ɗin nan da aka yi magana.
Eh? Eh.
Na ji kamar kai magana a ɓangare biyu. Hatta idza balagun
Hatta idza balagun nikah su aitam.
Ɗin nan, to shi ne nake cewa shi ne haila da mafarki.
Eh.
Su ne guda biyu In ta fara haila ko mafarki.
Eh.
Namiji ya fara mafarki.
Namiji ya yi mafalki, Mace kuma ta haila.
Mace. To ai akwai wanda ke yin haila malam a shekara 9.
Ta balaga shekara 9.
Akwai ta malam.
Haila shekara 9.
To in ta yi shekara 9 za a iya kenan.
A'a malam. A malam, ta akwai abin da aka yi kamar akwai tantana.
Hmm? Eh? Ba ta naƙudi. Ai duk macen da ta fara haila ta kai a take ta, ko ku ba haka ba?
Ta kai, amma dai a karam kalla ta yi kankanta.
Eh, ta yi kankanta.
Ya dangana da
Eh.
Tsaya kai tsaya tsaya.
Ni za ku gane wani abu, abinda muke magana biyu yanzu, annika da wat'i, annika da wata. Abinda muke hanawa shine kada a taki mace tana ƙaramar yarinya. Yanzu abinda muke karanta a fiqihun nan fa, shin macen da miji ya ba ta zaɓi khiyar ko ya ba ta mallaka tamlik na saki ƴar ƙarama kafin ta zama mumayyaza, shin in ta zaɓi kanta nan ya yi ko bai yi ba?
Kafin ta zama mai yaza.
Eh.
Bai yi ba.
A'a, ashe kenan ana auren ko? To shine muke so mu hana.
Wannan ne ce akan kallon.
Eh.
Shi girman ya mace ya dangana da society da suke tashi.
Da society da genetic.
Da irin nau'in abincin da ake ci.
Da kuma irin mutanen.
Da irin mutane. Saboda wani lokaci za ka ga yarinya ce karama a zahiri, amma ta girma da sauransu saboda irin yanayin su. Amma kamar mu nan Afirka da sauransu, kaga in yarinya karama ce karama ce, haka dai take.
Wato a misali ne kamar kaza agric da kaza gida ko?
Ƙwarai.
Wacce ya karama siririya, wacce kuma me mun nan kaza wata sati 6, in ka ga ya sati 6 ta ƙosa ta yi komai ko? Waccan kuma fa sai ta shekara.
Amma wacce ta yi kwari malam.
Eh, a tanwir wata eh. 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 Kasan shi mu'asir min al-mu'asirin da shi sai Qutb, dole tafsiri irin wayan abubuwa canja dole. Kada mu riƙe abin nan, sannan mu ban ƴaƴan nan namu mata su girma, su yi wayo, su fahimta, sannan kuma su zaɓi wanda suke so. Kun ga mun karanta a mazhab fa, namiji na iya aurar da ɗiyar shi amma kafin ta kai rushd. Har muka ce rushd nan akan yadda suka bayyana kamar wadda ta ƙare sakandare ko? Allah ya shirya da mu.
Wurin kwana ba ne nan.
A ai sura kaɗan mu ƙare wannan babin. Wa mata ko tuta ko walau at-tafwid li ghayriha, walau at-tafwid li ghayriha. Maimakon mutum ya mallaka ma matar shi saki ko ya ba ta zaɓi, zai iya cewa wane, igiyar auren da ke hannuna na mallaka maka, kai inna in kana so ka sake ta. Kamar misali babanta ya dame ka ko uwarta ta dame ka, sai ka ce to hajiya na mallaka miki sakin, ka me ka huta ko? Ligairiha. Wa hallahu azlu wakilihi. Nan wakil ba ana nufin wakilin farko ba, dan wannan ya juz.
Wanda ka mallaka ma ko wanda ka ba zaɓi banda ba ita ba, shin kana iya azal ka ce ka ƙwace? Ƙaula ne, magana biyu. Walahu an-nazru, wannan wakilin nan da aka mallaka ma ko aka bashi zaɓi yana da shi ma haƙƙin a bashi lokaci kamar yadda ake ba ta haƙƙin lokaci ta duba ta gani za ta zaɓi kanta ko ba za ta zaɓi kanta ba, haka nan wakilin shi ma. Wasara kahiya, saboda ka ya zama kamar ita. To in hadara hadirun wa lam yushhid bi biqa'ihi ko a da in hadara aw kana ghaiban qariban, to in ya kasance hadara yana nan shi wanda aka ba wakili, aw kana ghaiban ghaibatan qaribatan, ko baya nan kusa kaman kwana biyu kal yawmaini la akthar, amma kai wuce kwana biyu yana nan tare da wakilcin. In yana nan wakilcin na hannun shi. In kai baya nan kwana ɗaya biyu ba komai, zai ce zan je Abuja kwana ɗaya biyu zan dawo, yana nan wakili. Ko zan je Zaria kwana ɗaya biyu, yana nan wakili. Amma ya ce a'a zan tafi umra, za ce a'a wakilcin nan da aka baka ya yanke domin za ka yi kwanaki fiye da kwana biyu. Falaha, sai ya koma wannan tafwid din, sai ya koma zuwa gare ta. Illa an tumakkina min nafsiha, shi ma din in ta bayar da kanta kuma to wayannan babu wannan tawkili. Aw yaghiba hadirun wa lam yushhid bi biqa'ihi, ko wanda aka bashi wakilci shikenan sai ya tafi shi walam yushhid, kuma bai ba da shaidan cewa fa wakilcin na hannuna ba, bi biqa'i yana nan hannun shi. Fa in ashhada fa fi biqa'ihi bi yadihi aw yantaqilu lizawjati qawlani. To amma in ya ba da shaidan cewa wani ya bani wakilci amma zan yi tafiya, to shin zai wanzu a hannun shi ko zai koma zuwa matar? Qawlani, magana biyu wurin malamai. Wa in mallaka rajulaini, wannan mutane biyu ne ya ce na mallaka muku, namiji ne ya ce ma mutane biyu, mazaje biyu, na mallaka muku sakin matashi. Falaisa li ahadihima alqada'u illa an yakuna rasulaini ko? To mutane biyu ne ya kira ya ce to na mallaka muku, wani mutum ne kira mutane biyu ya ce na mallaka muku sakin matashi, ba na mallaka muku, na aike ku cewa ba ya mallaka musu cewa su je su sake matar. To ɗaya ba zai iya zuwa ya sake ba tunda su biya mallakawa, sai suna tare su je su ce to wane ya mallaka muna sakin ki, to mun sake ki, sake ɗaya ko biyu ko uku daidai da mallaka musu. Amma ɗayan su ya je ya sauri ya ce na sake ki ba, a'a sai su tare. Nan ne maganan tauki wa faslu. Wa alaikum assalam. Eh?
Zaɓin da aka baiwa mace cewa za ta iya sakin kanta gaba ɗayanta in an ba ta zaɓi.
In an ba ta zaɓi takhyir, ai saki ne, saki ne baƙi ne, ma'ana ba zai iya sake maidaita ba sai an sake wani aure.
Sallu ala nabi. Akwai sakataren Dan Fodiyo da Allah ya rasuwa. Muna fata sa shi addu'a Allah ya mai rahama.
وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمدا وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
Tayyib.
Allah ba mu lafiya da zaman lafiya.
Amin.
Wannan bawan Allah da Allah ya karɓi ran shi, Allah maɗaukin sarki muke roƙo Allah gafarta masa ayyukan shi na alkhairi da yayi, Allah maɗaukin sarki ya karɓe su. Mu kuma da muka rage muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya karɓi rayuwar mu muna masu imani. Waɗanda ba su da lafiya a cikin mu Allah ya ba su lafiya. Wanda suke da buƙatu na alkhairi Allah muna roƙon sa ya biya masu buƙatun su. Ni ko malam muna roƙon Allah ya ƙara masa lafiya, ya ƙara masa nisan kwana mai amfani.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شؤوننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah rabbil alamin.